A ci gaba da yin raddi zuwa ga Dr. Mansur Isa Yalwa. Mai sauraro, idan ka kula za ka ga wannan ita ce zama ta 10, tilka asharatun kamila. Zaman da muka yi don warware wasu shubuhohi ko ma in ce wasu abubuwan da yake ƙarairayi ne a kan mu 'yan Shi'a. Ina so in yi amfani da wannan zama ta ƙarshe a wannan zango don in ce ina ba shi shawara kuma ina kira zuwa gare shi a matakin farko da ya kasance mai aiki da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki gun da yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da wasu mutane ya sa ku ƙi musu adalci, ku yi musu adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki gun da yake cewa ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana daidai, ku faɗi magana na daidai. Idan kuka yi wannan me zai faru? Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai gyara muku ayyukanku, ya kankare muku zunubinku. Ina kira zuwa gare shi ko don Allah ya gyara masa aikinsa, ya kankare masa zunubinsa, ya ɗabbaka wannan aya. Sai kira na biyu da nake so in yi gare shi shine, in kana so ka yi magana a kan Shi'a, ba laifi ka je ka yi bincike don ka san Shi'a ɗin, amma ba daga wurin makiya Shi'a ba. Kada ka karanta littafin da magaucin Shi'a ya rubuta da niyan wai kana naƙalto aƙidar Shi'a. Abu na ƙarshe da zan yi kira gare shi shine, Dokta, ka samu dama mu zo mu tattauna da kai akan dukkanin abin da kake ganin ɓata ne wadda mu 'yan Shi'a ta tabbata muna yi. Ta yiwu mai sauraro ya ce, don me sai a ƙarshe bayan an yi raddi za a yi kira zuwa ga tattaunawa? Abin da ya sa muka yi haka shine saboda shi nasa jawabin ta riga ta yaɗu, mutane sun riga sun ji, akwai buƙatar mutane su ji mu ma namu jawabin. Amma yanzu akwai dama na mu tattauna dukkan abin da kake ganin muna yi ya tabbata muna yi ba daidai ba ne kuma a wurinka, to ka zo mu tattauna a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.